Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana damuwarta kan yadda mahukuntan ƙasar Mali suka hana masu binciken kare haƙƙin ɗan adam shiga wani ƙauye da aka kashe ɗaruruwan mutane. Ana zargin sojojin Mali da abokan aikinsu na Rasha da aikata kisan kiyashi kan fararen hula a wani farmaki da suka kai kan mayaka a watan jiya. Akalla mutane 300 ne ake kyautata zaton an kashe a harin da aka kai tsakanin ranakun 27 zuwa 31 ga watan Maris a ƙauyen Mura da ke tsakiyar yankin Mopti na ƙasar Mali. Kashe-kashen ya haifar da kiraye-kirayen ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta Human Rights Watch, Amurka, Tarayyar Turai da kuma Majalisar Ɗinkin Duniya da a gudanar da bincike mai zaman kansa kan lamarin. Sojojin Mali sun dage cewa waɗanda aka kashe mayaƙan jihadi ne, kuma zargin kisan kiyashi wani yunkuri ne na ɓata musu suna. Wata mai magana da yawan ma'aikatar harkokin wajen Rasha ta ce an samu nasarar harin ne daga sojojin Mali kaɗai. Akalla mutane 20 ne suka mutu inda wasu 50 suka jikkata a wani rikici da ya barke a yankin Amhara na ƙasar Habasha. Bangarori daban-daban dai na zargin juna da hannu a rikicin. Jami'a Amhara sun ce ƙungiyar 'yan tawaye da aka fi sani da Oromo Liberation ke da hannu a rikicin, yayin da jami'an Oromo suka zargi mayaƙan sa kai na Amhara da aka fi sani da Fano da hannu a lamarin. Babu wata ƙungiya da ta ce komai kan zargin. Sama da mutane 5,000 ne kuma suka rasa matsugunansu a rikicin da ya kwashe kwanaki da dama ana yi. Rikicin ya faru ne a ƙauyukan Amhara da ke makwabtaka da yankin Oromo.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da shan ruwa. Da farko dai bari in yi magana da mutane. So dari da jama'a in zan magana ko ne magana ce a'a ba na son zaman lafiya na fi ba haka bane ba. In dai za ka faɗi gaskiya ne ake faɗan haka, amma in za ka yi wani abu makamancin haka ba wanda kuma ba na faɗa don wani ya jawo shi. Ni ban taɓa faɗa don in tada hazo ba, ban kuma faɗa don wani ya dubi feji na ba. Abin da ya shafi ke da feji na, ni ko da yaushe feji na a cikin godiya Allah yake. To ko ba social media za mu yi magana a inda ta dace mu ta. Abin da ya bani haushi shine wai yau a ce mutumin da ba zai iya karanta Fatiha ba cikakkiya yadda take, wai shi ne za a dinga amfani da shi, wai ana cewa wai akwai wasu wanda iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba. Waɗannan kuma wanda ake ga iyayensu sun haife su ba su san yadda za su yi ba, wani ma ya rubuta Ƙur'ani, wani yana kan rubuta, wani ya haddace izuzzuka. Su ne almajiran da ake faɗa. To jama'a, dan Allah, wanda iyayensa suka haife shi ba su san yadda za su yi da shi ba, ya wuce wanda haka kawai zai iskanci ya turo wa duniya tana gani a ta tsine masa, ko a jikinsa yana dariya, yana mai da yana ganin shi ya daidai. Akwai wanda ya wuce a ce iyayensa sun haife shi ba su san yadda za su da shi ba, ya wuce mutumin da zai kame tashi ya tafi can, in mace ce ta je ta kama gida ko kullum tana hotel. Duk iyayen duniya ƙarya suke, ba a san ransu ba ne in ba karatu ba. Ko karatu daga ga ana kai yara can Turai, rashin makarantun ne a nan wallahi. Amma in ba karatu Turai ba, ba uban da zai so a ce ko uwar da za so a ce wai tana kwana a gida ba yarta tana can tana wani abu da bata ma san menene abin ba, wai sana'a ta rufe ta. Ko kuma wani yana nan shi in ba mutumin da bai san me yake ba, waye zai yadda da ɗansa yana nan shi ya zama kartagi na 'yan iska, shi ne mai tara su, kuma shi ba ma kartagi ba ne, shi ma hakan yake. Kuma ba shi da niyyar ya ce su gyara, ba shi da niyyar in sun ki gyara ya rabu da su, ba su da niyyar ya rabu da ma abin, saboda ba daidai suke ba, ya rabu da su su sabga su. To yanzu duk waɗannan su ba a ce iyayensu sun yi asarar haihuwarsu ba, sai mutanen da ake kira almajirai, wanda duk mun sanya take. Ni nan da kuke gani na an kai ni irin makarantar nan. Da safe naira 2 za, naira silai 2 za a ban, silai 3 ne, da rana naira haka, da daddare a yi abinci a gidan malamin mu. Amma da akwai a cikin makarantar wanda bara suke zuwa, akwai a cikin makarantar wanda su iyayensu suna ba su irin wannan kuɗin, da wasu ma daga gidansu ake kawo musu abinci. Kuma ina so ka sani, ba wai duk ɗan matsiyaci bane ko ɗan talaka, ba 'ya'yan matsiyata bane.
Da yawansu wallahi sun fi iyayenka kuɗi, kuɗin da suka riƙe wallahi iyayenka ba za su riƙe ba. Muna ciki alhamdulillah, duk wanda ya san gidanmu ya sani. To amma wallahi a cikin makarantar nan akwai wanda sun fi iyayenmu kuɗi. Duk kuma a nan za mu zo mu shimfiɗa tabarma. Na je shekarar satin da ya wuce na kai matata ta gagun, na tsaya a gun a nan 'yar kwaɗi makarantar Malam Sha'ibu. Na ce mata kin ganan to a nan muke bacci. Kangon bola ne mai kallon mu, za mu tashi in ka ji wani bayan gida kowa nan za ka shiga kai, in sanyi ne a soro za mu kwana a tabarma. Sanda aka kai ni ban fi shekara 7 8 ba, lokacin da aka fara kai ni wallahi sai da na kwana ban bacci ba, saboda ni a tabarma aka shimfiɗa mu. Na ma santa ban santa ba, amma kawai aka kai ni kuma na je na ga amfani, na gane a'a so ake yi duk wahalar da dan in san me addini. So mun sanya take ko muna jin zafi zagin abin da kuke yi ne, shi sa ba za mu ƙyale ba. Su wanda suke zuwa su ce muku wai wayar da kai suke yi, me isa kuɗin da suke baku su yi wa ku yi wannan abin? In suna baku kuɗi, a ebi wannan kuɗin a daina baku, a shiga ƙauyuka a yi musu makaranta mai kyau, a yi musu, a ba su malamai, a ba malaman abinci. In an fara yin wannan an ga sun dawo sai a ce haka. Ko kuma a gwamnati makarantun da take nan ai haƙƙinsu ne, kuɗinsu ne, dukiyarsu ce, sai a yi musu ƙa'ida a dinka dafa musu abinci ma. Abun kunya so kuke a bar yaran nan su koma suna rataye bindiga, tunda duk inda aka kidnapping za ka ji mutanen sun ce ai yaran 'yan ƙananu ne, 'yan shekara 10 ne suke kidnapping ɗin. To mutanenmu mu musamman mawaƙa da 'yan fim da mu ake amfani da celebrities ma ba mu kaɗai ba ne ba, da akwai wasu bloggers ɗin masu san rai da mu ake amfani ana wargatsa abubuwanmu na addini. Almajircin nan kuma wani da yake magana na rantse da Allah babansa ya yi. To in haka ne kai an ji ka ɗaukaka a gidanku kai kaɗai, ragowa fa su me za baka juya ka ce wa babanku me isa ya haife su ba? Wani ragowar duk ɗan gidan suna nan suna iskanci sun damu mutane fa. Amma ka ji wai mutum wai yana gaya ma wai ya aka yi haka. An haifi yara ba a san yadda za a yi su ba, ina ruwanka? Ƙasan nan ce, duk abin da ya shafi ɗan ƙasan nan wallahi in dai na game da yunwa ne da ƙasƙanci, shugabanni Allah zai tambaya. Kun fa sani, mun sani, na sani, ka sani, duk wanda kaga yana wani roƙo ko wani abu ba yadda zai ne zai tare ka ce ma bai da abin da zai ci bai da waye. In mai san rai ne zai tara, inda ya zo a mai kuɗi duk san ransa ba zai zo roƙo ba, sai dai ya dinka sana'a yana ɓoye kuɗin ba ya taimaka mutane. So ka sa ranka a inuwa, ka sa ranka ya zama na kullum kada wa mutane tunani mai kyau. Duk wanda ya zo ya ce ya taimaka.